Ɗan TikTok ya nemi afuwar Umma Shehu bayan ta maka shi a kotu. Ƙaramin yaro ya kashe mahaifiyarsa saboda neman kuɗi. Fitaccen ɗan TikTok wanda ake kira Shehun TikTok ya gamu da gabansa, inda ya tsokano jarumar Kannywood Umma Shehu, ita kuma bata yi wata wata ba ta maka shi a gaban kuliya, wato a gaban kotu. Kusan duk 'yan kafafen sadarwa na zamani, wato 'yan social media, musamman ma 'yan TikTok, suna da inda suka dosa a tsarin wallafe-wallafensu. Wato kusan kowa zaka gan shi da salon shi da tsarin wallafe-wallafen shi domin jan ra'ayin makallata. Sai dai kusan gaba ɗayansu 'yan TikTok ɗin sun ta'allaka akan abu ɗaya, wato comedy, wanda da Hausa ake cewa barkwanci. To shi dai wannan bawan Allah, wato Shehun TikTok, ya ɗauki nashi salon barkwancin da tsari irin na malaman addini ma'abota ilimi, inda yake lafazi da irin salon wasu malamai a lokacin da suke wa'azi ko kuma karantarwa. To Shehun TikTok dai ya yi irin salon barkwancin nashi akan jarumar Kannywood Umma Shehu, inda kai tsaye ya kama sunanta ya kuma kira ta da mazinaciya mai ɗaurewa zina gindi, wato wadda ta kasance a kodayaushe tana iskanci, maza na amfani da ita, wato suna zina da ita, wa iyazu billah. Ga dai abin da ya faɗa akan Umma Shehu.
Za ku iya faɗin sunan mu je? Shehiya Umma Shehu. Shehiya ‘'yar Shehu kenan. Ad-Dawrawiyyatul Gindiz Zinawi. Ad-Dawrawiyyatul Gindiz Zinawi. Wato su ne wanda suka ɗaure wa zina gindi, ake yin sa kuma ake ribatarsa a kullum ake haƙa. Yawwa. To wannan shehiya su ne suka samar da wannan sinadari na wani zaiti wanda bayan kin kammala zina sai ki dinga amfani da shi domin ya koma ya mai da ke budurwa. Shehiya ta fito da wannan sirri kuma ta baiwa muridai duka a banza.
Sai gari ya waye, sai gari ya waye.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ta baiwa muridai a banza. Shehiya ta yi wannan sadaka ce jariya wanda za ta ci gaba da ribatarsa har bayan rai. Allahu akbar. So shehiya ta samu wani mukami kuma wanda babban shehunmu Shehu Aminu Sharif Almomawi Alkanawi ya bata a lokacin da suka yi wannan zama ta muhabara, a inda shehu ya ƙalubalanci shehiya. Ya ce menene? Wace ce ta shayar da annabi bayan rasuwar da aka yi ta haihuwarsa mahaifiyarsa? Yadda kuka ji wannan, to haka shehu ya faɗa. Ta yiwu ta ruɗar da awwa, amma wanda suka kai maƙam a cikin muridai suna iya fahimtar inda tambayar ta dusa. Inda shehu ya ta yi tafakkuri ta ƙi ba da ansa domin muridai su je su gwara kwakwalensu. Allahu akbar. Allahu akbar. Uslub ne na koyarwa. Ta ce kuma ƙur'ani kawai buɗe shi ake a karantar da su. Ba sa bin juz'i juz'i, ba sa bin izu izu, ɗauka suke gaba ɗaya. Shehunai ne masu tafiye du, suna cinye du. Allahu akbar.
To bayan Shehun TikTok ya yi wannan wallafa akan Umma Shehu, bidiyon nasa ya shiga ko'ina da ko'ina, ya yi trending sosai da sosai, har ta kai ga jama'a suna ta tsokaci da maganganu akan bidiyon. Aka kuma ba wa Umma Shehu shawara akan cewa kar ta yadda sai ta maka wannan bawan Allah a kotu, domin ya kawo hujja akan abin da ya faɗa, ta ina ta zama mazinaciya mai ɗaurewa zina gindi. Ai kuwa bayan wannan bidiyo na Shehun TikTok ya je kunnen Umma Shehu, ta saurara da kunnen basira, ta kuma kalla da idon basira. Ba ta yi wata wata ba ta je gaban hukuma ta kai sunan Shehun TikTok, ta kuma nuna hukuma wannan bidiyo da ya yi a kanta, wanda daga nan hukuma ta gurfanar da Shehun TikTok a gaban alƙali.
Kaji manya, manya ita ce alwi alkaza alkaza zai alwiwi almenene. Sai ga manya ram a hannun manya. Sai ga manya na ce ram a hannun manya. Duk inda ka san baiwar Allah nan, na san da cewa ban sani ba, baka san komai game da ita ba.
A wannan social media platform ɗin tana ɗaya daga cikin matan da ba sa taɓa kowa, ba sa shiga harkan kowa, ba ta taɓa shiga, ba ta taɓa taka ma kowa, ba ta taɓa shiga harkan kowa ba. Duk inda aka kare da magana dai, she always respect herself. Ta san wace ce ita, she's an actress, amma duk da haka tana respecting kanta, ba ka taɓa ganin ta cikin scandal na abubuwa. Tunda aka yi abubuwa dai na interview da su menene, ba za ka ganta a cikin damuwar mutane ba. And to sum it up, ka san da cewa wannan fam tana da ya fa budurwa, wanda she will try as much as possible to protecting interest in yarta. She will try as much as possible ta sa yarta ta respecting ɗinta. Sai ka zo social media ka tarnish mata image. You feel like in ka samu abu kawai kowa you guys can touch and go scot free. Ka zo kana taɓa ta, kuma abin nan da yake har mutane suna wani, ah, ya burge ya menene a comment section. Na ga abin arewa kwata-kwata in ba abin da aka zo da shi da bai dace ba ne, ba kwa taɓa yaban abu mai kyau. To manya ya shiga hannu. Manya da sai ka explain a can. Ke kuma ina baki advice ɗin nan, ki tsaya sai ya gaya miki, sai ya baki shaidan abubuwan da munanan alkabayan da ya biki da su, sai ya baki shaidan inda haka ya kasance. Eh, kun gani, shi sa ce muku I love my friends. My friends are always classy. You will not just come for my friend haka kawai, irin haka kawai, and you feel da cewa she's not going to take action. Gara da kika ɗauki action, gara da kika ɗauki mataki, my sister. Ko ina yin ki 100% manya ya shiga hannu, manya. Ina bidiyon manya? You not just be touching everybody. Why will you irin ya me yasa za ka yi mata irin wannan abin? Wani irin mummunan alkaba'i ne? What proof do you have against it? Yanzu ka proving. Sai ka kawo proof ɗin nan fa. You must provide wannan proof din manya. Ya kazaza alkaz kazaza alkazaza duk a tama addini izgili. Wannan izgili ne ma addini. Wannan izgili ne ma kakanan mai ilimi. You look so educated, you look so sounded. But amma kai naka inda ka gani kenan izgilanci. I'm not saying I'm perfect. Inda ce irin mu ne ma ka zo mana ka zazzage mu ka ce wani abu, za ce, "Oh, after all su ma sun taba taba wani ko sun ma wani." Amma ita ba ta taba kowa, ba ta shiga harkan kowa. Manya kin min dadai sai ya ba da wannan shaidan.
Yanzu dai shehun TikTok bayan ya yi arangama, ya yi kicibis da alƙali, sai ido ya rena fata, sannan sai ya fahimta 100% cewa shayi ruwa ne, domin kuwa bayan ya ji maza ya kuma gane kuransa, da bakinsa ya fito ya janye waccan magana a cikin yanayin ƙasƙantar da kai da nadama da kuma da na sani, ya nemi afuwar Umma Shehu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Shamsuddin Adamu, wanda aka fi sani da Shehun TikTok. Na fito ina wannan magana ne akan bidiyon da na yi na Umma Shehu, wanda ga shi nan sama kamar yadda kuke gani, wannan screenshot ne nashi. Sannan bidiyon yanzu na riga na cire shi daga account ɗina. Amma abin da ya sa nake wannan bidiyon shine in shaida muku cewa wannan bidiyon da muka yi completely ba haka maganan yake ba. Kawai ƙage ne kuma mun yi kuskure. Wannan baiwar Allah, tsakani ga Allah dai ba haka take ba, kuma mu ma ba mu yi wani bincike ba a kai, kawai muka aiwatar da aikinmu saboda interest dai na mutum da kuma ɗan adam ajizi ne. Amma muna ba ta haƙuri da ta yafe mu, ta yi haƙuri da waɗanda muka baƙanta mawa su yi haƙuri. Sannan akwai waɗanda suke tunanin kamar wani ne ya samu muka yi bidiyon ko don a ci mutuncinta ko don wani interest na wani. Tsakani ga Allah babu wanda ya samu muka yi wannan bidiyon. Bidiyon nan kawai ni na initiating bidiyon kuma ni na yi. So babu wani wanda ya hannun shi yake cikin bidiyon, kuma ba mu yi don mu ɓata mata ba. Kawai dai an samu matsala, kuma muna fatan Allah ya yafe mana, kuma ita ma ta yafe mana.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, wani ƙaramin yaro ya kashe mahaifiyarsa har lahira. Ba don komai ba sai don kawai ya yi tsafi da ita ya samu kuɗi ya fantama. Duniya ina za ki da mu? Wani matashi mai shekaru 18 kacal a duniya, ɗan asalin jihar Edo da ke kudancin Najeriya, ya kashe mahaifiyarsa wadda ta ɗauke shi a cikinta wata 9 tana shan wahala. Ta haife shi, ta ci gaba da shan wahalar renonsa har ya girma ya kai shekara 18, wanda yanzu ya rasa abin da zai saka mata da shi sai ya aika ta lahira, wato ya kashe ta. Matashin mai suna Samuel, badakalar tashi bata tsaya iyaka nan ba. Bayan ya kashe mahaifiyar tasa, sai kuma ya zina da gawar mahaifiyar tashi, wa iyazu billah. Kuma ya yi haka ne kawai saboda an ce masa idan ya yi zai zamo hamshakin mashahurin mai kuɗi, zai fantama, zai ji daɗin rayuwarsa, zai kuma shiga layin masu kuɗi. Tuni dai Samuel, shugaban masu aika-aika, ya shiga hannun jami'an tsaro na jihar Edo, inda ya gaya musu cewa Ya kashe mahaifiyar tasa ne kuma ya yi zina da gawarta. Wato mahaifiyar tasa mai suna Kiristiyana, ya yi hakan ne domin ya tsafin kuɗi da ita, kamar da yadda jaridar Daily News 24 ta rawaito. Samuel da bakinsa ya bayyana cewa da asuba ya shiga ɗakin babar tasa ya shaƙe mata wuya, bai kuma sake ta ba har sai da ya tabbatar ta daina numfashi, wato ta mutu. Daga nan sai ya cire kayan jikinta ya zina da gawarta. Inda Samuel ya ƙara da cewa wani boka mazaunin garin Ogara shi ne ya bashi wannan umarni cewa matuƙar zai iya kashe mahaifiyarsa sannan ya yi lalata da gawarta, sannan kuma ya killace gawar har tsawon kwanaki 2, to in dai zai yi duk wannan to zai zama babban mashahurin mai arziki, wato mai kuɗi, in ji bokan nasa kenan.